Yadda nake so abin ya kasance, magana ce aka ce tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga haihuwarsa zuwa auren Nana Khadija. Don Allah yadda minti 21 zan yi wannan jawabi. Akwai Sayyidi Malam Ibrahim Salisu Muhammad, abokin tafiya, zai ƙara samun minti 20 ɗin da karatun haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zan ba da minti 20 a cikin mintoci na, da haka ne yanzu zan yi minti 21 insha Allah. Yan uwa, an haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara wato kwana 50 da yin waƙatul fil, wato harin da Abraha ya kawo na nufin rushe Ka'aba. Kwana 50 da yin hakan aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda malaman sira sun irga waqatul fil a cikin irhasatu na annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka. Sayyida Amina da Sayyidina Abdullahi su ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓa su zamo iyaye ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika fadlun ayu fadlin ka adlihi. A ce kai ne mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce ke ce mahaifiyar manzo Allah, wata falala ce ta kai wannan falalar? Da haka Alqadi Ahmad Sukairat Al-Ayashi radiyallahu anhu yana faɗa mana cewar batun raya iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi suka yi imani da shi ƙarin falala ne, ba wai ba su da a ana so a zura su cikin sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa haballahu nabiyya mazida fadlin ala fadlin wa kana bihi ra'ufa fa ahya ummuhu wa kaza abahu li imanin bihi fadlan latifa fasallim fal qadiru bi za qadirun wa in kana al hadithu bihi da'ifa. Yace Allah yau manzo Allah baiwa a daɗin baiwa. Allah dama mai tausasawa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raya sai da Amina da Sayyidina Abdullahi dan su ba da gaskiya da manzo, falala ce aka yi masa ƙari. Imanin da za su yi dan su zamo cikin al'ummar manzo Allah, cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka riski daraja ta suwa bayan darajar da suke da ita. A lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da yawa sun faru wanda Albusiri yake faɗa, yake cewa maulidun kana minhu fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u fa hani'an bihi li'aminat al-fadl alladhi shurrifat bihi hawwa'u man li Hawwa annaha hamalat Ahmad aw annaha bihi nufasa'u. A can yake shammatatul amlaku idh wada'atu wa shafatna bi qawli hashaffa'u. Lokacin da manzo Allah sallallahu aka haife shi, yana sakkowa alaihi salatu wassalamu, sai ya sakko yana mai sujjada. Da ya sujjada ya ɗago kansa, sai atishawa, sai ce alhamdulillah. So da haka sai aka ji mala'iku sun wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tashmiti, sun masa barka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da irin irhasatu da suka faru, ko kuma yana ishara zuwa dalilai na annabtarsa, sai ya irgo irin abin da abubuwan da Sayyida Amina ta gani, sai ya irgo a ciki a hadisin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'ar mahaifina Annabi Ibrahim da yace rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika ko. Sannan ni ne bushara Isa, bisharar Annabi Isa da ya ce wa bashiran bi rasulin ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. Yace wa ru'ya ummi hina wada'atni ra'at nuran adaa laha qusura Busra. Haka wa qala ya ce da abinda mahaifiyata ta gani lokacin da ta haife ni, Ta ga wani haske wanda ya haska mata tun daga Maka sai da ta hango katangun Busra daga ƙasar Sham. Wanda yake nuna maka cewa Nana Amina alaihi salam ta riski makami na kashfi, an yaye mata abubuwan da suke koye, kamar yadda Maulan Musho Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa a cikin Faidul Ahmadi, kamar yadda za a karanta mana cewa a wani dare daga cikin darare banat lahal asrarul khafiyatu, duk wani asirce asirce wasu boyayyu sai suka bayyana gare ta, ta dinga gani. A al'adar Larabawa, idan an haifi mutum to ana nema masa mai shayarwa. So da aka Sayyida Amina alaihi salam ta shayar da manzo Allah sallam yan kwanuka ne da Suwaibatul Aslamiya, sannan sai aka nema masa mai shayarwa. A lokacin masu shayarwa suna zuwa a shekara su biyu. Da haka Nana Halimatu Sadiya, hatifi yana ce mata: "Ƙumi Halimatu, inna sa'adaki qadala qaddala." Halima, tashi ki tafi Maka, arzikinki ya ɓullo, watan arzikinki ya ɓullo, tashi ki tafi Maka. Kamar ana gaya mata haka. Saboda haka suka fito su 10 daga kabilar Bani Sa'ad neman masu shayarwa. Da aka zo, Nana Halima ta taho a cikin tashin hankali, suna cikin fari. Ita dai tana faɗa, ta ce bata san wata ƙasa a duniya wadda ta fi ƙasar su fari ba. A wannan lokaci suka taho, kuma sun taho akan taguwarsu. Ta ce wani lokaci ta kada mu, wani lokaci ta ɗauke mu, ba ta isar da ko ɗigo ɗaya na nono saboda rama, saboda kunci. Sai Allah ya wani lamari, su shauran abokan tafiyar ta su tara, duk in suka zo sai a bijira musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sayyidina Abdullahi yayi wafati tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Sayyida Amina. Da haka idan aka bijiro musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce amma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidi Abdullahi yayi wafati. Sai su ce ma fil yatimi an na gana'u, a mu ai ba za mu, shikenan kaka ba zai iya, muka raine shi, muka sha, muka yaye shi, in muka dawo da shi irin ta goma shi da ake yi mahaifi ne yake yi, kaka ba zai iya mana, ba zai iya gamsar da mu ba. Da haka sai su ki ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san haka arzikin Allah yake, wanda aka shiryo zai samu shi zai samu. Duk wanda ta zo sai ta ki, duk wanda ta zo sai ta ki. Shine Busi ya ce wa badat fi rada'ihi mu'jizatun laysa fiha anil uyuni khafa'u, id abatu liyutmihi murdi'atun qulna ma fil yatimi anna ghana'u, fa atathu min ali sa'din fatatun qad abat hali faqriha ruda'u. Ana wannan matan nan guda tara ba wadda ba a bujira mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ta ki karɓa. Ita kuma Nana Halimatu Sadiya, ita kuma duk inda ta je a bata jariri sai a ce mata to ke kuma me kika ciki kika sha balle ki shayar da ɗanmu, yadda kike a ramu ɗin nan a ƙarmashe, yaushe za mu baki shayarwa ɗanmu ya cutu? Ai ba za mu baki ba. Duk inda ta je sai a hana ta, kamar yadda su kuma wa'annan duk sun zo an bijira musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ki karɓa. Da haka mijinta Al-Haris bin Abdul Uzza sai ta zo ta shawarce shi, ta ce ni dai ina jin nauyi a ce in koma tsakanin ƙawaye na kowace ta sami abin shayarwa, ni kuma ban samu ba. Da haka da za ka yi min izini zan je in ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya mata izini ta je ta ɗauka. Saboda haka tana zuwa sai ta tadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci, saboda tsabar kyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya take ta kawai sai ta ce fakari hito an uqizahu, sai na ji sassan sa ya shige ni, sai na kyankyami in tashe shi, sai na dan zauna a hankali kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya buɗe ido sai ya murmushi alaihi salatu wassalam. Da haka ta ce sai ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana ɗaukansa, ta ce sai ta shayar da shi ta shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɓangaren dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, sai ta juyar da shi ɓangaren hagu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ki.
Alaihi salatu wassalam. Ta ce tun da ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amuran jikinta sai ya fara canjawa. Ta tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen mijinta, ta ce taguwar mu ba sai ga ta ta cika da hantsa, ta yi ƙiba, ta yi bulbul ba. Ta ce da daddare suka tatso taguwar nan suka sha. Sai mijinta Harisu dan Abdul Uzzawa shegari sai ke ce mata: "Ya yabnata Abi Zu'aibin, alam tarai ma bitina bihin laila? Baki ga irin kwanan da muka yi daren jiya ba? Wallahi ni dai ina ganin laqad akhasti nasmatan mubarakatan, wallahi kin ɗau halitta mai albarka." Ta ce ai na gani. Ƙawayenta tuni su sun samu ababen shayarwa, sun kama hanya, an batta a Maka. Saboda haka suka zo suka yi sallama da Nana Amina alaihi salam. Saboda haka suka kama hanya suka tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sai da taguwan nan ta riski ayarin da suka taho tare da su, kuma sun rigaye ta da kwana 2 ko kwana 3, na manta, amma sai da taguwan nan ta riske su. Da suka zo sai suka dinga cewa: "Ya bunata Abi Zu'aibin, wannan taguwar ki ce kuwa da ta taho da ke, ta kada ke wani lokaci ta zubar da ku, ita ce ku wannan?" Malaman tarihi suka ce taguwar tana cewa inna halahiya, da kanta tana ita ce, ba ku san abin da na ɗauko ba ne a bayana. Saboda haka suka ƙarasa wannan gari, alkhairi sai ya rufe gidan Nana Halimatu Sadiya, kamar yadda Busiri ke faɗa, ya ce: "Aksabal aishu inda ha ba'ada mahali izgadalin nabiyyi min ha giza'u, ya laha minnatan laqad du'ibal ajru alaiha min jinsiha wal jaza'u." Yace aksabal aishu inda ha, abinci, abinda za a ci a sha a yi buƙatar rayuwa ya yawaita gurin Nana Halimatu ba'a da mahalin, bayan da suna cikin fari da tashin hankali na yunwa. Me yasa? Iz giza'u lin nabi, domin abincin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai ci gada ya wayi gari min ha, daga gare ta yake fita. Dan haka Allah ya mata wannan baiwar. Tace, yace wannan ya lahamin nata, ya wannan baiwa da Allah ya wana na Halimatu, laqad du'ibal ajru alaiha, Allah ya ninninka sakamako gare ta. Dama wal jaza'u min jinsiha, al jaza'u min jinsil amali. Ta shayar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, arda'ataha libanaha fas arda'atu libanaha fasaqatha wa baniha albanahunna sha'u. Ta shayar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya sanya akuyoyinta su shayar da ita, su shayar da ƴaƴayenta. Saboda haka a wannan gari sai ya zama na tumakinta in suka je kiwo za su dawo ƙosassu, su kuma shauran tumakin garin sai su dawo da yunwa. Me yake faruwa ne? Har sai da shauran mutanen garin suna cewa da Allah ku je ku dinga yin kiwo inda tumakin Nana Halimatu Sa'adiya suke yin kiwo. Ku je ku kiwo inda tumakin Nana Halimatu Sa'adiya suke yin kiwo, domin nata suna ƙoshi, mu kuma namu su da haka. Saboda haka sai a je, in suka je sai ya zama ita nata sun dawo ƙosassu, su kuma wa'yancan ɗin sun dawo ramammu. To shikenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a gurin Nana Halimatu Sa'diya, suna ganin al'ajabi, suna ganin abubuwan mamaki na yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake girma da irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwan mamakai suke bayyana, har ya shekara 2 cif alaihi salatu wasalam, domin al-insanul kamilu ne. Shekara 2 cif sai suka yaye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka yaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka dawo da shi wajen Nana Amina alaihi salam. Amma fa da ta dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta nemi Nana Amina, ta nemi ta magiya, ki bar mu koma da shi. Ta ce musu me yasa? Sai ina tsoron masa waba'in mutanen Makka, nan birni ne, saboda haka ka a zo a yi ta faɗa yana da abubuwa na kaza, ka a zo a yi ta magana a kansa, a yi ta magana kuma wani abu ya same shi mara daɗi, ina tsoron masa waba'in Makka, dan Allah ki bar mu mu koma da shi. Tana magiya. Nana Amina ta ga irin yadda suke shauki da begen manzala, sai ta ce ta mata izini ta koma da shi. Saboda haka ta koma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurinta. Yana ɗan shekara 4 Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu da Mika'ilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da wato abokan shayarwarsa. Sai wannan mala'ikun guda biyu suka zo, sai suka tsaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ɗayan su yake cewa shine, sai ce eh shine. So da haka sai suka ɗau Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kwantar da shi. Wa'annan shauran yara sai suka ruga da gudu suka koma gida su je su faɗa. So da haka sai aka buɗi ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shukka an qalbihi wa ukhrija minhu mudgatun inda gaslihi sauda'u. So da haka khatamatu yumna al-amin wa qad udi ma lam tuzi'lahu anba'u sana asraru wal kitab falal faddu mulimmun bihi walal ifda'u. Da aka zo suka buɗe ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka fitar da wata tsoka, suka fitar, suka wanke zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ruwa da suka zo da shi daga tasa ta gold. Saboda haka sannan aka mai da zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka mayar. Operation na farko kenan da aka fara yi a duniya. Saboda haka aka mayar, suka tafi. Da suka tafi an cika zuciyar da imani da hikima. Ita kuma Nana Halimatu da mijinta Harisu dan Abdul Uzza an gaya musu, suka fito da gudu, suna zuwa sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sa ta canja. Suka rungume Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce menene yake ya same ka? Sai manzo Allah ya ce kinji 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 abin da ya faru, gashi gashi mutane biyu suka zo suka yi min kaza, suka yi min kaza, suka yi min kaza. To da haka suka ga a to ya za a yi, kawai sai ta dawo da shi wajen Nana Amina alaihi salam. Da ta dawo da shi wajen Nana Amina, sai Nana Amina take cewa ya kuka dawo da shi? Sai suka ce a ai kawai mun ga dai lokaci yayi a dawo da shi saboda kaza. Suka sai ta ce musu asdiqanil hadisa, ku gaya mun gaskiya me yake faruwa. Sai suka gaya mata kinji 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 abu. Sai ta ce kuna ji wa ɗana tsoron shedan ko aljani? Babu tafarki ga aljan ko shedan ga ɗana wannan alayhi salatu wassalam. So da haka amma dai tunda sun dawo da shi shikenan, amma fa ba a san ranta ba. Fara katu karha wa kana ladaiha sawiyan la yumallu min sawa'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Halima ta rabu da manzon Allah ne karhan dan dole. Wa zai so ya rabu da Annabi Muhammadu? Wai Shehu Ibrahim me yake kai kara ne banda abu ƙwaya ɗaya? Shehu abu ɗaya yake kai ƙara, albainu. Wa inni la ashkul baina, ni dai ina kai ƙarar shiga tsakanina da Annabi shi kadai. A ce na sadu kuma a zo wani abu ya shiga tsakani, Shehu ya ce wannan kadai shi nake kai ƙara. To tana tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma a ce wani abu ya zo ya shiga tsakani, ai ba daɗi. Shi yasa Busi ya ce fara katu karhan, ta rabu da manzo Allah ne tilas. Wa kana la hasawiyan, alhalin manzo Allah yana wajenta a zaune. Ka san kuwa zama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kosawa da zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Nana Halima ta koma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo wajen Sayyida Amina yana ɗan shekara 4, shekara 6 Nana Amina ta wafati alaihi salam. Saboda haka zan dakata a nan, zan gayyaci dan uwa Malam Ibrahim Salisu Muhammad ya zo ya shayar da mu karatun haihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin 'yan mintoci da suka rage mana. Mu tashi mu girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karanta gaisuwa gare shi, sannan mu shaida Allah bukatunmu. Waje ne na amsa addu'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa kullu amin wa antum bi khairin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ana buƙatar kowa ya miƙe tsaye domin girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya miƙe tsaye. Okay? Na'am, to a zauna, idan ya fara za mu yi magana sai a miƙe tsaye. Afwan, a zauna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, musamman wa'inda suka shirya wannan taro da kuma manya-manyan malamai mahalarta wannan taro, a musamman Sheikh Nasir Ado Musa, Nasiru Sunna, ko in ce Dodon Albani, da Saidi Malam Abbas Hussaini Sadauki, jagoran tafiyar mu, Saidi Malam Ibrahim Suleiman Gwammaja, da Saidi Sheikh Adam Muhammad Bello, Sharif Ahmad Muqaddam, da Saidi Malam Siddiqu Dala, da sauran 'yan uwa mahalarta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, kamar yadda Saidi Malam Abbas ya yi bayani akan irhasatu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato irhasatu abin da ake nufi, kamar yadda malam ya yi bayani, shine wasu khawariqul adat, wato wasu abubuwa da suka keta al'ada da Allah yake ba wa annabinsa, amma kafin ya cika shekarun da za a yi masa wahayi, kafin ya cika shekarun wahayi. A dukan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana musu wannan baiwa. To haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa. An ji wasu daga bakin Saidi Abbas, wa'inda idan an ji wa'inda daga lokacin haihuwarsa ne sallallahu alaihi wasallama har zuwa kuma ci gaban rayuwa zuwa inda ya tsaya. To, a yanzu a nan kafin mu kai ga karatun haihuwa, za mu taɓa wasu abubuwa ne na irhasatu na Annabi sallallahu alaihi wasallam.